Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko, kamar kullum, za mu fara ne da kawo muku muhimman kaninsu. Za ku ji cewa mazauna ƙauyuka sun kashe 'yan fashi 10 da suka kai musu hari a Zamfara. Sannan za mu rawaito muku Garba Shehu yana cewa waɗanda suka yafe wa Pantami ne ke da matsala, ba shi ba. Shi kuwa Gwamna Ikpeazu ya ce ba makiyaya Fulani ba ne ke kisa, baƙi ne suka shigo Najeriya. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, za ku ji cewa dubban mutane ne suka halarci jana'izar Idris Deby. Sai a fagen wasanni, inda Perez ya ce sun ƙirƙiro Super League ne domin ceto ƙwallon ƙafa daga durƙushewa. To, kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku. Bayanai daga jihar Zamfara, arewacin Najeriya, na cewa wasu 'yan fashin daji sun kwashi kashinsu a hannu a daren Juma'a lokacin da suke ƙoƙarin farmaki akan wasu ƙauyuka biyu da ke kusa da babban birnin jihar. 'Yan fashin aƙalla 10 ne suka mutu a cikin bata kashi da suka yi da 'yan banga a ƙauyukan na Ƙwaya da Kura da ke ƙaramar hukumar Gusau. Wannan na zuwa ne yayin da mazauna ƙauyukan nan shida da suka kai wa farmaki a ranar Laraba ke cewa adadin waɗanda suka mutu yanzu ya kai 80. A cewar mazauna yankin, 'yan fashin dajin sun gamu da gamansu ne a wani artabu da 'yan banga a ƙauyukan Ƙwaya da Kura lokacin da suka yi yunƙurin afka musu da tsakar dare. Wani ɗan sa kai da aka yi fafatawar da shi ya ce turjiya da suka nuna da kuma ɗauki da aka kai daga maƙwabtan ƙauyuka ne ya taimaka musu suka fatattaki maharan tare da hallaka 10 daga cikinsu. To, a wani labarin makamancin wannan mai daɗin jima, sojojin Najeriya da taimakon jirage masu saukar ungulu na rundunar sojin sama sun ce sun daƙile wani harin 'yan ƙungiyar Boko Haram a garin Gaidam da ke jihar Yobe. Garin na Gaidam dai shine mahaifar sabon babban sifetan 'yan sandan Najeriya da aka naɗa, wato Baba Alƙali. Wasu rahotanni sun ce mayaƙan na Boko Haram sun mamaye Gaidam ne a manyan motocin yaƙi da zimmar afkawa mutanen yankin a yayin da suke shirin shan ruwa da yammacin ranar Juma'a. Majiyoyi kuma sun ce sama da maharan 10 ne aka kashe sakamakon ruwan bama-bamai da jiragen soji suka yi musu. Majiyar ta faɗa wa manema labarai duk da cewa sojojin ƙasa sun fatattaki wasu 'yan ta'addan da suka gudu bayan an daƙile harin, amma babu tabbacin ainihin adadin waɗanda aka kashe daga cikinsu. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Yobe, ASP Dungus Abdulkarim, ya ce mayaƙan na Boko Haram sun riƙa watsa wa mutane wasu takardu da ke kunshe da saƙon cewa sun zo ne da zimmar kafa daularsu a garin. Irin wannan lamari ma dai ya faru a ranar Talata 13 ga watan Afrilu, lokacin da sojojin Najeriya suka daƙile har-haren ta'addanci da yawa da aka yi niyyar kai wa sojoji da wasu musulmai a lokacin buɗe bakin azumin watan Ramadan a Damasak da ke jihar Borno. Wata majiyar leƙen asirin sojoji ta shaida cewa 'yan ta'addan na kan hanyarsu ne ta ɗaukar fansa kan fitattun kwamandojinsu 13 waɗanda sojoji suka kashe a yankin tafkin Chadi a kwanakin baya. To, a wani ɓangaren kuwa, Malam Garba Shehu ya caccaki waɗanda suke sukar ministan sadarwa da tattalin arziki na zamani Dr. Isa Ali Pantami saboda rashin yafe masa abin da ya yi a baya. Yana ganin rashin yafe wa ministan kan maganganu da ya yi a baya na goyon bayan ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi ya fi muni kan laifin da ministan ya aikata. Babban mai taimakawa shugaban ƙasa a ɓangaren watsa labaran ya yi wannan kalamai ne a lokacin da ya bayyana a shirin Politics Today na tashar talabijin ɗin Channels a ranar Juma'a. Ƙungiyoyi da mutane da dama dai sun yi ta sukar Pantami saboda kalaman da ya furta a baya na goyon bayan ƙungiyoyi masu tsauran ra'ayi. Amma fadar shugaban ƙasa ta fito ta ce tana tare da Pantami da dukkan 'yan Najeriya domin ganin an yi musu adalci da kare haƙoƙinsu da suka danganci sadarwa ta zamani.
Garba ya ce ba daidai ba ne a hana mutum damar ya sauya wasu halayensa idan har ya gano akwai kuskure a ciki. Gwamnan jihar Abia Okezie Ikpeazu ya ce wasu mutane daga ƙasashen waje ne ke kashe-kashe a Najeriya, ba Fulani makiyaya ba. Gwamnan ya yi wannan furuci ne a sa'ilin da yake magana da manema labarai a ranar Alhamis, yayin wata ziyara da ya kai gidan talabijin na TOS da ke birnin tarayya Abuja. Ikpeazu ya ce a maimakon a riƙa kashe kuɗi wurin siyan makamai kawai, ya kamata gwamnatin tarayya ta fi kashe kuɗaɗe kan tattara bayanan sirri. Ya ce bayanan sirri za su saka gwamnati ta gane cewa ba makiyaya Fulani ba ne ke kisar, amma wasu daga ƙasashen waje ne suka shigo cikin Najeriya. A cewarsa, kamata ya yi gwamnati ta kashe kashi 65 na kuɗaɗe wurin tattara bayanan sirri da bincike, sai a kashe kashi 30 kan siyan makamai. Gwamna Ikpeazu ya ce, me yasa muka kasa gane cewa wasu sun yi kutse cikin ƙasarmu? Babu wani abu mai suna Fulani makiyaya masu kisa. Akwai mutane daga ƙasashen Chad da Mali da suka shigo Najeriya. Ba 'yan Najeriya ne ke kashe 'yan Najeriya ba, wasu daga waje ne ke shigowa. Ya kamata mu kashe kuɗi kan kula da shige da fice, in ji shi. Gwamnan ya ce kamata ya yi a fayyace su waye makiyayan Najeriya, domin hakan zai taimaka wurin magance ƙalubalen rashin tsaro da ake fuskanta a ƙasar nan. To a labarin ƙetare kuwa, dubban 'yan ƙasar Chad ne suka halarci jana'izar ban girma da aka yi wa daɗaɗɗen shugaban ƙasar Idris Deby, wadda 'yan tawaye suka kashe a farkon makon nan mai shuɗewa. Cikin shugabannin ƙasashe da suka halarci jana'izar har da shugaban Faransa Emmanuel Macron, wadda babban aminin ƙasar Chad ne a yaƙi da 'yan ta'adda da ke yankin. Ya tsaya a kan akwatin gawar marigayin inda ya gabatar da jawabi da cewa, ka rayu a matsayin soja, ka kuma mutu a matsayin soja ɗauke da makami a hannunka. Ka sadaukar da rayuwarka ga ƙasarka Chadi domin kare al'ummarka. A ranar Talata ne dai sojoji suka sanar da cewa shugaba Idris Deby ya mutu a fagen daga domin yaƙar 'yan tawayen FACT da ke arewacin ƙasar. Baya ga shugaban Faransa a wajen jana'izar, su ma shugabannin ƙasashen Gini da Mali da Mauritania da Jamhuriyar Nijar da Najeriya sun yi watsi da gargaɗin da 'yan tawayen suka yi na kar su halarci jana'izar saboda dalilan tsaro. Bayan kammala jawabin da sojoji suka yi na ban girma ga marigayi Deby, an yi masa sallah a babban masallacin Juma'a da ke N'Djamena. Daga nan jirgin sama ya ɗauki gawar marigayin zuwa ƙauyen Amdjarass da ke kusa da mahaifar marigayin a garin Berdoba, sama da kilomita 1,000 daga babban birnin ƙasar kuma kusa da iyakar Chad da Sudan. To a fagen labarin wasanni kuwa, shugaban gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez ya ce sun ƙirƙiro gasar European Super League ne domin ceto ƙwallon ƙafa kan taɓarɓarewar tattalin arziki da ta shiga. Real Madrid dai tana cikin ƙungiyoyi 12 daga Turai da suka saka hannu akan gudanar da gasar ta Turai da za a dinga gabatar da ita a tsakiyar mako. Sannan Perez ya faɗi cewa suna wannan ƙoƙari ne saboda matasa ba sa sha'awar ƙwallo saboda ƙarancin nagartattun wasanni. Manyan ƙungiyoyin Ingila shida da suka haɗa da Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester City, Manchester United da kuma Tottenham sun amince su shiga sabuwar gasar, amma daga baya suka janye. Wannan shiri dai na shan suka daga mahukuntan ƙwallon ƙafa da gwamnatin Birtaniya da hukumar ƙwallon ƙafar Turai ta ƙungiyar League League da FIFA. Sannan Prime Minister Boris Johnson ya shirya taro ranar Talata da hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar domin tattaunawa kan wannan sabuwar gasa ta European Super League. Haka kuma za a sa ranar wani taron da ƙungiyoyin Premier 14 da ba sa cikin wannan sabon tsari da ake son gudanarwa. Amma duk da haka Perez ya faɗi cewa manyan ƙungiyoyi suna asarar kuɗaɗe, saboda haka haɗa babban wasa zai taimaka musu wajen samun kuɗin shiga mai tsoka. Sauran ƙungiyoyi da ke son kafa European Super League sun haɗa da Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, Juventus, AC Milan da Inter Milan. Sai dai mafarkin nasu yana neman zama wasa. To kuma wannan rahoto na wasannin shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka tabbatar da kammaluwarsu, musamman Awal Ibrahim GSM da ya sarrafa na'ura, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku nake cewa a ci gaba da bibiyar mu daga nan tashar Unity TV, murya Cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.